Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu na Sharhu Jawami'ul Akhbar. Wannan shine darasi na 91 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, kwanakin da suka gabata mun gabatar da hadisi na 43. A yau cikin ikon Allah subhanahu wata'ala za mu shiga hadisi na 44. An Abi Huraira radiyallahu an qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: idza mata al-abdu inqata amaluhu illa min thalath: sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bi, aw waladin salihin yad'u lahu. Rawahu Muslim. Wannan hadisi Abi Huraira, Allah ya daɗe shi, ya rawaito hadisi yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: iza mata al-abdu, idan bawa ya mutu, in qata amaluhu, aikin sa yana yankewa gaba ɗaya, da na sharri da na alkhairi, sai dai idan ya bar wani gurbi bayan mutuwarsa. Illa mai min salasin, sai dai abubuwa guda uku. Idan ya bar ɗaya daga ciki ko ya bar su duka, to wannan ba zai yanke ba. Shine na farko, sadaqatin jariya, sadaka mai gudana. Abinda mutum ya bari tun yana raye ya yi ƙoƙari ya kafa, ko dai masallaci da ake shiga ana ibadu a ciki, ko makaranta da ya kafa na ake karantar da mutane alƙur'ani da sauran ilimummuka, wanda zai samu lada. Ko asibiti ya gina ya ba da shi sadakatin jariya, ake duba marasa lafiya saboda Allah, ko wata ko wani gida ya bayar waƙafi da makamantin irin waɗannan abubuwa dai, sadakatin jariya da zai bayar, a ce ko ya gina rijiya ko famfuna da ake iba ruwa ana amfanuwa da su, in dai abun bai tsaya ba, to ladansa ba zai tsaya ba har yana kwance a cikin kabarinsa. Na farko sadakatin jariya kenan, sadakar da take gudana, take ci gaba da wanzuwa. Na biyu, awaladin aw ilmin yantafa'u bi, ko ilimin da ake amfanuwa da shi, ya karantar da mutane ilimi, aka ci gaba da amfana da wannan ilimi, ko da ya kafa wasu mutane da ya sanar da su ilimi suka ci gaba da koyawa al'umma da mutane, zai ci gaba da samun lada. A'a, ba ilimin ya baya kawai ba, bayan ilimin har da littafai ya samar aka buga, mutane suke amfanuwa, ko dai shi ya buga da iliminsa, a'a, ko kuma ya ba da gudunmawa an buga wannan littafan an raba su ga mutane, ƙur'anai, hadisai, fiqihu da sauran littafai ya bayar.
Ake karantar da mutane, to ladan ba zai tsaya ba ko da yana kwance a cikin kabarinsa, matuƙar dai ana amfani da waɗannan abubuwa. Aw waladin salihin yad'u lahu, ko kuma yaro na ƙwarai, yaro na gari da ya bari yake masa addu'a har bayan mutuwarsa. Yaro ya bashi tarbiyya, ya kula da karatunsa, ya kula da dukkanin tsarukan da musulunci ya ce a kula. Nagari ne, dama alama da take nuna ɗa nagari shine ya dinga yi wa iyayensa addu'a, ko da ba su mutu ba har suna raye, ya dinga musu addu'a, Allah ya taimake su, Allah ya musu rahama, Allah ya saka musu da alkhairi, da addu'a dai ta gari. Bayan sun bar duniya kuma ba zai yanke addu'a ba, nan suka fi buƙata addu'a ma a wannan lokaci. Ya musu addu'a ta rahama da Allah ya ji kansu ya sa su makomarsu aljanna. Kullum ya dinga yi musu addu'a, wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira, kamar yadda Allah ya faɗa. Ya ci gaba da yi musu addu'a. Wannan alama ce da take nuna wannan ɗan nagari ne, namiji ko mace. Mafhumul mukhalafa na wannan hadisi, ma'ana saɓanin waɗannan abubuwa wanda wannan alkhairi aka faɗa, to yakan iya kasancewa saɓanin alkhairi. Idan mutum ya bar sadaka mai gudana amma sharri ne, misali a ce ya gina gidan caca misali, ko gidan giya da ake amfani da shi, shi ya gina da kuɗinsa ko ya bayar aka gina ko ya taimaka, to fa wannan zunubin da saɓon zai ci gaba da wanzuwa a gare shi har yana cikin kabarinsa. Za a ci gaba da rubuta masa wannan zunubi saboda shi ya assasa wannan sharri da abin da yake ba na daidai ba. Shi yasa hadisi a wani hadisin ya tabbata cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan cewa, ana magana akan cewa abin da ya ci gaba da wanzuwa, aka ce dan annabi Adam alaihi salam, ƴaƴan nan nasa guda biyu da suka yi rigima, Habila da Qabil, to da suka yi rigima akan mace ɗaya ya kashe ɗaya akan wannan qadiyya da suka yi, sai manzo sallallahu alaihi wasallam cewa shine farkon wanda ya fara sunnanta kisa a bayan ƙasa. Saboda haka duk wanda zai yi kisa a bayansa, to za a bashi kamar shi, za a bashi zunubin wannan kisa din, domin shi ya fara yin kisa. Da Allah ya faɗa cikin suratu Ma'ida, watul alaihim naba bani adama bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannak qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Har zuwa da yake cewa fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yu'ari sawata akhihi qala ya waylata a'jaztu an akuna misl hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadim. Da ƙarshe ya waye gari cikin nadama akan abin da yi. To kaga mafhumul mukhalafa na wannan hadisi, wanda ya assasa wata sadaka jariya amma ta sharici, to abin zai ci gaba da wanzuwa, za a ci gaba da rubuta masa yana kwance a cikin kabarinsa. Kaga mu bar athar, mu bar wani abu na alkhairi, shi yafi alkhairi a gare mu, wanda ko bayan mun mutu za a ci gaba da ba mu wannan ladan. Abin da yake na hikima anan shine, idan muka yi aikin alkhairi kamar sadaka mai gudana din, idan muka faɗi muka mutu yanzu, kaga sharrin ya tsaya tunda ba ma rai, amma alkhairi kuma yana ta sama. In sharrin kama yaron ja alkhairin ka, to kaga alkhairin zai ta sama, zai ta sama, zai ta karuwa. Insha Allah a samu alkhairi mai yawa, tunda a lokacin ka mutu ba dama a ce kana aikin zunubi. Na biyu shine ilimin yin tafa'u bihi, ilimin da ake amfanuwa da shi, shi ma zai iya ɗaukar mafhumul mukhalafa, ka ɗora mutane kan san zuciya da jahilci da rashin ilimi da abin da yake ilimi na ɓata, kuma mutum ya sani ya ɗora su akan wannan saboda son zuciya, to ne shi ma sharrin da ya ɗora mutane, wasu da bil haƙi suke saboda Allah suke, suna ɗaukar abin gaskiya ne tunda a matsayin malami ne ya karantar da su, ba sa iya saba masa saboda suna ganin ba zai musu ƙarya ba, ba zai ha'ince su ba, bil haƙi suke bin sa, kuma ya ɗora su akan abin da yake saban Allah da abin da yake ba daidai ba. To kaga duk wanda ya aikata wannan, kai ka ɗora shi, zunubinsa za a baka da zunubin da za a ba su zunubin su, kai ma za a baka Zunubin koyar da su. Liyahmilahum mala liyahmilahum awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzaril ladzina yudillunahum bighairi ilm ala sa'a ma yazun. Allah ya ce za su ɗauki wannan laifuffukan nasu da laifuffukan wanda suka batar ba tare da haƙi ba, ma'ana ba tare da gaskiya ba. To kaga ma wannan shi ma yana nuna cewa mafhumul mukhalafa na ilmin yuntafa'u bihi shine akwai da ilimi wanda yake ba na Garba, ilimi wanda yake ba na daidai ba, ba na daidai ba, ilimi na bata. Na uku, awaladin salihin ya da'u lahu, ko ɗa na gari da yake masa addu'a, ya koya masa wannan tarbiyya ɗin da ilimi, ya bashi ilimi yanda ya kamata, ya yi bakin ƙoƙarinsa wajen ɗora shi tarbiyya har Allah ya sa aka samu wannan yaro ya zama nagari. To na alkhairi ne ga mutum, yana kwance a kabarinsa addu'a ‘ya'yansa tana zuwa har cikin kabarinsa. Wanda ya mutu ‘ya'yansa suka yi masa addu'a, addu'a ce wacce za ta tafi insha Allah. Amma idan aka ce mutum ya yi sakaci wajen ‘ya'yansa, bai kula da tarbiyyarsu ba, bai ba su tarbiyya ba, ya ɗora su, ya zuba musu ido, bai ba su ilimi ba, bai nuna musu abin da ya kamata ba akan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To idan yana kwance a cikin kabarinsa suka yi wani abu wanda yake saɓanin alkhairi, saɓanin abin da yake ba na daidai ba, matuƙar da yayi sakaci, sakacinsa ne, to fa yana da kamar na wannan sharri da zunubin da saɓon da suke aikata, saboda shi ne bai yi ƙoƙarin da zai ɗora su akan wannan hanya ɗin ba. Da ya nuna musu wala Allah da sun gane abin da yake na daidai ɗin. To kaga wannan shine mafhumul mukhalafa na hadisin gaba ɗaya da sauran dai abubuwa. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi, yake cewa alhamdulillahi wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu wa sallam alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Dukan godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai duniya baki ɗaya kenan. Ina shaidawa babu an bauta da gaskiya sai Allah shi kaɗai, ba shi da abokin tarayya. Sannan ina shaidawa annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa, Allah kai salati a gare shi da aminci da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Fa hazal hadisu rabi wal arba'un, malaki cewa wannan shine hadisi na 44 min ahadisi jawami'il akhbar, daga cikin hadisai wanda suke tattararin labarai wanda yake na manzo sallallahu alaihi wasallam, lil Imam Abdurrahman bin Nasir Sa'di rahimahullahu ta'ala, na Imam Abdurrahman Nasiruddin Sa'di, Allah ya masa rahama. Wa hadha al-hadisul azim fihi bayanu anna a'mal al-abdi tantahi wa tatawaqqafu bi mautihi. Malaiki cewa wannan hadisi mai girma a cikinsa akwai bayani cewa haƙiƙa ayyukan bawa suna ƙarewa, suna tsayawa ne lokacin da ya mutu, ta hanyar mutuwarsa. Fa iza mata al-abdu tawaqqafatil a'malu la majala li an ya'mala. Malaiki cewa idan mutum ya mutu ayyukansa suna tsayawa, babu wani fili, babu wata dama da za a ce kuma zai yi wani aiki, komai nasa ya tsaya. Wali haza yuzkaru an ahadi salihin, saboda haka yake cewa ake faɗa akan ɗaya daga cikin magabata na ƙwarai da suka gabata, al'awwalina, na mutanen farko-farko, annahu hasaba nafsahu, yayi wa kansa hisabi wata rana sai yake cewa ya nafsi in mitti man yusalli anki, man yasumi anki, man yatasaddaqu anki. Ay annal insana idza faraqat ruhuhu jasadu tawaqqafa anil amali la yatamakkanu an yusalli rak'atan aw yasjuda sajadatan aw yaqra ayatan wa yunfiqu sadaqatan aw yasumu yawman, kullu zalika yantahi bil maut. Malaiki cewa ɗaya daga cikin magabata na ƙware mutanen farko farko yayi wa kansa hisabi yake cewa ya ke raina, idan kika mutu yanzu wa zai miki sallah, wa zai miki azumi, wa zai miki sadaka?
Duk waye zai waɗannan abubuwa idan aka ce yanzu babu raina? Yake wa kansa da kansa, yake tuna wannan, yake tuna ransa. Ya wannan rainawa, yanzu idan aka ce na faɗi na mutu, wa zai yi sallah, wa zai yi azumi, wa zai yi sadaka? Saboda haka dukkanin ɗan adam idan ransa ya rabu da jikinsa, to ayyukansa suna tsayawa, ba wata madama da za a ce zai iya yin wani aiki ko yi sallah ko da raka ɗaya ce, ko yi sujjada ko da sujjada guda ɗaya ce, ko ya karanta ko da aya ɗaya ce, ko ya ciyar da wata sadaka, ko ya azumi na wata rana, duk ba zai iya ba. Dukkanin waɗannan suna ƙarewa ne da mutuwa. Iza mata buna adam in qata amaluhu. Idan ɗan adam ya mutu, aikin sa yana yankewa. Fal amalu yanqati'u bil mauti, ya ce aiki yana yankewa ne ta hanyar mutuwa. Wa fursatul amali hiya muddatul hayat, kuma damar yin aiki shine lokacin da kake rayuwa. Abin da ya rage maka na kwanakinka da shekarunka, to ana ake yin aiki. Kana faɗuwa kana mutuwa, shikenan. Fa iza kharajat ruhul insan min jasadihi intahat fursatul amal. Idan jikin mutum ko kuma idan ran mutum ya fita daga jikin ɗan adam, to dama ta yin aiki ta ƙare. Wali haza qala alayhi salatu wassalam: idza mata ibn adam in qata amaluhu. Saboda haka a wannan hadisin manzo Allah yake cewa idan ɗan adam ya mutu, aikin sa yana yankewa. Wa yatawaqqafu al'amalu, la majala li an ya'mala shay'an. Saboda haka a wannan lokaci sai aiki ya yanke, babu dama, babu wani fili da za a ce kana da shi wajen aikata wani abu. Lakin hunaka umurun tabqi lil insani ba'da mauti. Sai ya ce sai dai akwai wasu al'amura da suke ci gaba da wanzuwa ga ɗan adam hatta bayan mutuwarsa. Wa yatasaddaqu alaiha, kuma yake gasgatuwa, ma'ana wa yusaddiqu alaiha, yake gasgatuwa akan wannan ran ɗan adam ɗin ko bayan mutuwarsa. Yake cewa an tusamma umurul insani Thani, ma'ana an tusamma umurul insani Thani al-mumtaddu ba'da al-wafati. Yake cewa ana kiran waɗannan abubuwa shekarun ɗan adam na biyu, ma'ana rayuwa ta biyu kenan, wanda suke ci gaba da haɓaka da ci gaba da ƙaruwa, al-mumtaddu kenan ba'da al-maut, ba'da al-wafati, wanda za su ci gaba da wanzuwa bayan mutuwa. Su sai ke cewa wa huwa al-umuru al-mustasnatu al-mazkura fi hadha al-hadith al-azim. Sune waɗannan al'amura wanda aka togace su, aka ambace su a cikin wannan hadisi mai girma. Wa hadha al-hadisu haqqun ala kulli muslimin ay yata'ammalahu hatta yada'a li nafsihi baban aw abwaban min al-birri wal ihsani yajhaduha fi qabrihi ko yajiduha fi qabrihi ba'da an yamuta. Malaki cewa wannan hadisi haƙƙi ne akan dukkan kowanne musulmi da ya lura da shi. Bayan ya lura da shi, ya yi ƙoƙari da har zai sanya wa kansa wata ƙofa ko wasu ƙofofi na nagarta da kyautatawa wanda zai samu wannan ɗin a cikin ƙabarinsa bayan mutuwarsa. Takunu mumtaddatan yajri thawabuha wa ajruha lahu ba'da mamatihi. Yake cewa za su kasance waɗannan abubuwa za su ci gaba da tafiya, suna gudana, ladansu yana gudana da alkhairinsu har bayan mutuwarsa. Shine iza matal abdu in qata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariya aw ilmin tafa'u bi aw waladin salihun yad'u salihin yad'u lahu. Fa hadhihi yabqa ajruha. Yace waɗannan ladansu zai ci gaba da wanzuwa. Wallazi yuktabu lil abdi min al ajri ajrul amali allazi basharahu wa huwa allazi yanqati'u bi mautil abdi wa ajruha tarattaba wa nasha'a an amalihi. Malaki cewa abin da ake rubutawa bawa na lada shine ladan aiki wanda mubasharatan ya aikata shi, bawa ya aikata, kuma shine dai wa huwa allazi yanqati'u bi mautil abd, aikin nan kuma shi yake yankewa ta hanyar mutuwar bawa, ladan da alkhairin da ake samu. Amma akan iya samun abin da yake ci gaba da Rattabuwa da ci gaba da yaɗuwa na aikin nasa idan ya bar wani abu wanda zai zamto har bayan mutuwarsa ana amfanuwa da shi. Shi yasa Allah yake cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Allah yake cewa mu ne muke kashe matattu, ma'ana lokacin da rayukan bayi suka zo ƙarshe, ajalinsu ya ƙare, to mu muke ɗaukar rayukansu. Inna nahnu nuhyil mauta, sannan wa naktubu ma qaddamu, za mu rubuta musu abin da suka gabatar na rayuwarsu, ko dai alkhairi ko shari. Sannan wa atharu, da abin da yake gurbi tsatso da abin da suka bari, zai za a ci gaba da rubuta musu. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, malamai suka ce abin da ake nufi da wannan shine ma qaddamu ay a'malul lati qaddamuha fi hayatihim. Qaddamu athar, mana wa naktubu ma qaddamu shine abin da suka gabatar na ayyukan alkhairi ko kuma ayyuka, dukan ayyukan da suka gabatar a cikin rayuwarsu. Hazihi tuktabu, to waɗannan za a rubuta musu. Wa aidan yuktabu al-atharu atharu al-a'mal allati qaddamuha fi hayatihim tuktabu lahum hatta ba'da al-mamat. Maliki cewa sannan kuma akan ci gaba da rubuta abin da yake gurbi da tsatso na wannan ayyuka da suka kaddamar a cikin rayuwarsu, sannan za a ci gaba da rubuta musu su hatta bayan mutuwarsu, abin da suka yi kamar sadakatin jariya shine wa naktu ma qaddamu wa atharahum, wa atharahum sadaqatin jariya ke yana shiga sadaka mai gudana. Bana baitan libni sabil, malaiki to kamar misali mutumin da ya gina gida saboda matafi, ya ce ga gida ya gina a bakin gari ko a cikin gari, duk wani matafi da bashi da masauki in ya zo ya sauka a ciki, ya yi kwanakin da zai ya tafi. Misali kenan, ya gina gida saboda matafi ko matafiya. Aulil aitami, ko mutumin da ya gida gidan marayu, yanda zai iya, wala Allah marayu 10 zai ɗauka misali, ko 5, a ce ya gina gina yana kula da su tun daga iliminsu na asali, ma'ana basic ilimi wanda yake na farko, har su kai zuwa ga abin da yake ilimi na ƙololuwa, a samun musu aiki ai waye duk ya ɗauki wannan nauyi. In ya yaye waɗannan ya ɗauko wasu, in ya yaye waɗannan ya ɗauko wasu. Misali kenan, shi ma misali na biyu kenan, ya gina gidan marayu. Au lil fuqara, ko kuma ya gina gidaje ga talakawa mabukata, tunda wani yana da ikon da zai yi wannan, a ce duk shekara, duk ƙarshen shekara ya ɗora kansa zai gina wasu gidaje, kama a ce gida 5 ko 10 ko makamancin haka, yanda zai iya, a ce ya zaɓi wasu mutane wanda ya ga suna da buƙatar wannan, ya ce gashi ya ba su, ya mallaka musu. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ya ce ya ba su saboda Allah. Wannan yana shiga ƙarƙashin yayewa mutum kuncin rayuwa da yake ciki. To kai ma idan ka ɗauki wannan suna ɗin, Allah zai shiga lamarinka duniya da lahira. To nan ma abin da ake nufi gina gidaje na wannan fuƙara, talakawa, ya dinga musu wannan ya ba su. Sannan aka ce bana masjidan lil musallin, ya gina masallaci, shi ma yana daga cikin sadakatin jariya ga masallata, inda ake buƙatar masallacin ke. Amma ba wai inda za a ce nan an gina, can an gina, nan an gina, duk a rarraba kan al'umma, wannan ba a da buƙatar wannan. Masallaci guda ɗaya da za a haɗu, matuƙar ya isa a unguwa, a haɗu a yi sallah a cikinsa, to wannan shi ya fi alkhairi, haɗuwar waje ɗaya ba tare da an rarrabu ba, shi ya fi alkhairi. Amma inda buƙatar masallaci ake magana, kamar misali wajajen gari inda suke wasu ba su da inda suke sallah ɗin, sai dai a ɗan shimfiɗa abubuwa temporary ne wajen masallacin, in ruwa ya sauko an dinga fama kenan, ba inda za a yi sallah. To a irin wannan ka je ka yaye musu wannan damuwa tasu da baƙin ciki, ka gina musu masallaci wanda za a dinga sallah ana bautar Allah a ciki da karatu, to na alkhairi ne. Aw waqafa baitan ko bustanan lil fuqara, ko kuma ya sanya ya waƙafin wata gona ga talakawa. Yana da gonaki da yawa, Ya ce to duk shekara zan ɗauki adadin wasu mabukata su zo su noma wannan gona kyauta, su yi amfani, su samu amfanin wannan gona, ya ɗauka ya ba su adadin da zai iya. Duk shekara yana yin haka, duk shekara yana yin haka. To shine ba da waƙafin gona ga mabukata talakawa, wal muhtajina kenan da mabukata. Hafara bi'ran yasqi min hannasu, yana daga cikin sadakatin jariya mutum ya gina rijiya, mutane su dinga shan ruwa daga gare ta ana amfani, ko bohol ko famfuna da za a fitar da ruwa a jona, mutane su dinga amfanuwa da wannan ruwa ɗin, sadakatin jariya ne wannan. Wadda wa da dabbobi ana shayar da su. Yace madda ananibul ma ila amkanin nasi wa sukkanihim, shine sai ya miƙar ko ya fito da abin da yake hanyoyin ruwa zuwa ga inda mutane za su iya amfana da shi, ko kuma zuwa ga gidajensu ma a jajjona musu a babba su. Sadakatan jariya ne. Ila gaida zalikum minas sadaqat, malai ce da wasu waɗannan dai daga cikin sadakoki da ake gabatarwa. Fa hazihi yuktabu lahu ajruha, ya ce waɗannan ana rubuta masa ladan su ma dama yuntafa'u biha, matuƙar dai ana amfanuwa da wannan abubuwan, ba wai tsaya yayi amfani da su din ba. Muntafi'un wa yastafidu minha mustafidun, ana amfanuwa da su, ana fa'idantuwa da su, duk wani mai fa'idantuwa yana fa'idantuwa da su, to yuktabu lahu ajruha, za a rubuta masa ladan su har bayan mutuwarsa. Walihaza unasun tawaffahumullahu mi'ati sanawati wala yazaluna kulla yawmin tuktabu lahum ujurun wa yuktabu lahum thawabun jazilun. Ma'ana tatajaddadu al-ayyamu, yatajaddadu lahum al-ajru was-sawabu wa hum fi quburihim. Malaki cewa saboda haka wasu mutane Allah ya karɓi rayukansu min mi'ati sanawati, shekaru ɗaruruwa Allah ya karɓi ransu, amma ba za su gushe ba, kowace rana ana rubuta musu lada wancan shekaru ɗaruruwan da mutuwarsu, to amma ba su gushe ba, ana ci gaba da rubuta musu lada, ana ci gaba da rubuta musu alkhairi, lada mai gwaggwaban lada. Wannan kwanaki suna ta jaddaduwa, ana ta samun canjin kwanaki, yau ta zo, gobe ta zo, jibi, haka za a yi ta tafiya, a yi ta tafiya, amma ladan yana ta jaddaduwa a gare su, ana ta sabunta musu lada, ana ta ba su lada, suna cikin kabarinsu a kwanci saboda irin waɗannan alkhairai. Wa min al'ajabi, malai yake cewa yana daga cikin abun mamaki, anna unasan fi quburihim in qata anhum al'amal wa lam yanqati' al'ajr. Yace wasu mutane suna cikin kaburburansu, aikin su ya yanki wanda za su aikata da gabansu ake magana, amma kuma ladan su bai yanke ba. La yazaluna yu'jarun, ba sa gushe, ana ci gaba da ba su lada fi quburihim, a cikin kaburburansu, ujuran muda'afatan, ladaddaki wanda suke ake ninninka su, wa sawaban jazilan, da kuma lada wanda yake gwaggwaba mai girma. Wa fi muqabil ulaika unasun yamshuna alal ardi wala yu'jarun. Yace abin da zai saba muqabala ta wancan, sabanin wancan, sai ya ce za ga wasu mutanen kuma suna tafiya a bayan ƙasa ba a ba su lada. Bal yu'zarun ba'dhum yu'zaru, ma'ana yu'zaru ba'dhum yu'zaru wala yu'jaru, nas'alullahu al-afiya wa salama. Yace ana ba su zunubi ne, suna ɗaukar sabo ne, ba abin da za su samu na lada, ba za a ba su lada ba sai dai sharri. Gashi suna tafiya a bayan ƙasa, maimakon su yi aiki, aikin da za a ba su lada babu, sai dai zunubi. Haka bayan mutuwar tasu ma, wala Allah sun ba wani sharri, to sai sharrin ya ci gaba da bin su cikin kaburburan su. Yake cewa muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba mu lafiya da aminci. Sannan bayan wannan abin da ya kawo sai yake cewa fa izan hazal hadis haqqun ala kulli muslimi. Yace to idan haka ne, wannan hadisin haƙƙi ne akan kowanne musulmi, An ya ta'ammalahu, ya lura da shi, hatta yu'assisa wa yusilu li nafsihi umran thaniyan ba'da wafati, har sai ya assasa kuma ya isar ya sadarwa kansa wasu shekaru na biyu bayan mutuwarsa. An ce akwai shekara ko kuma kwanaki da shekaru wanda kake raye da ranka da lafiyarka, to wannan dama za ka yi ta aiki kuma da jikinka da lafiyarka da abin da Allah ya baka na ƙarfi. To sai aka ce malam yake cewa wannan haƙƙi ne akan dukkan wani musulmi da ya lura da wannan hadisi, ya ga cewa ya assasa wa kansa, ya isa wa ransa wasu shekaru na biyu bayan mutuwarsa. Bil amalin bi a'malin, da ta hanyar wasu ayyuka yajtahidu fi ijadiha, da zai yi ƙoƙari wajen samar da su, wa iqamatiha, da tsayar da su, wa bazliha, da watsa su, hatta tabqa lahu, har ya zamto sun ci gaba da wanzuwa a gare shi, wa takunu ajran lahu mustamiran ba'da wafati, ya kasance kuma lada ne a gare shi wanda zai ci gaba, za a ci gaba da bashi har bayan mutuwarsa. Qala alayhi salatu wassalam, illa min salasin sadaqatin jariya. Da aka ce dan adam aikinsa ya yanke sai dai abu uku kawai. Na farko sadaqatin jariya wanda ake magana a kansa, sadaka mai gudana. Sumiyat jariya li'annahu yajri thawabuha li sahibiha. Yace an kira ta jariya ne, in aka ce jariya shine mai gudana, aljari kullu ma yajri, abinda zai ci gaba da gudana. Misali kamar a ce ruwa ne yake gudanowa, yake zubowa. To akan fassara a da a shekarun baya kafin a kware wajen ilimi da nahau, shi dama ilimi in ba girama musamman larabci kakan iya fahimtar abubuwa a kuskure. Wannan shi zai baka damar wasali kaza, kai damma, kai fata, kai kasara. To sai ake cewa sadaqatun jariya, sadakar baiwa. Abinda ake fassara kenan sadaqatul jariya, sadakar baiwa. To kaga sai baka wacce ma'ana din. Amma sadaqatun jariya kaga sai canja ma'anar. Sadaka wacce take mai gudana, wanda aka yi ta ta ci gaba da wanzuwa. To shine abin da ake nufi a nan. A ya ce za a ci gaba da ba da wannan ladan, zai ci gaba da wanzuwa ga ma'abocinsa. Man tufi abiha, matuƙar dai ana amfanuwa da wannan abu. Wa haza ya tanawalu kullu ma kana min anwa'i sadaqat aljariya. Malaki cewa wannan yana shiga dukkanin abin da ya kasance kowanne nau'i ne daga cikin nau'o'in sadakoki wanda suke jariya masu gudana. Ka an yabu ni baitan yuqifu fi abwabil khair wa wujuhil birri. Yake cewa kamar mutumin da zai gina gida ya tsayar da shi a cikin ƙofofin alkhairi da kuma fuskoki, dukkanin fuskokin da suke na nagarta. Aw yuqifu bustanan fi wujuhil birri wal khairi, ko kuma ya sanya waƙafi na gona a cikin fuskokin nagarta da alkhairi. Aw yabni masjidan, ko ya gina masallaci. Aw ya hafara bi'ran, ko ya tona rijiya, ya haƙa rijiya kenan. Aw gairi zalika, ko wani wannan dai min wujuhil birri alkathira, daga cikin fuskokin nagarta masu yawa. Yajtahidu an yaj'ala li nafsihi shay'an min zalika, yayi ƙoƙari ya sanya wa ransa ko kansa wani abu daga cikin waɗannan abubuwa. Yabqa lahu zukhran wa ajran wa thawaban, ya zamtu abin da zai wanzu a gare shi ne a ce zukuran, abin da ya tanada wa kansa, sannan kuma ya tanada wa kansa lada da alkhairi. Qala sadaqatin jariya kenan. Aw ilmin yuntafa'u bi, gaba ta biyu, ko ilimin da ake amfanuwa da shi. Wa hadha fihi fadlu ta'allumi. Wannan mala yake cewa wannan yana nuna mana falalar koyo, mutum ya koyi ilimi. Kaga sai ka koya sannan zaka koyi. Wal julusi fi majalisil ilmi, da kuma zama a dukkan majalisai na ilimi. Wannan yana nuna mana falalar wannan ilimi. A zauna inda ake majalisin ilimi alkhairi ne, albarka ce. Wa hilaqil ilmi, da halqat, dukkan wata halka da aka ce ana yin ilimi, a zauna a wajen alkhairi ne. Hatta ya kuna inda al-insan ilmun yu'allimuhu lil akhiri, har ya kasance dai mutum saboda bibiyar majalisin ilimi da inda ake karatu, daga ƙarshe waye gari shi ma har yana sanar da wasu mutane nan daban wanda suke saɓanin shi, Saboda yayi ilimin ya iya, to kuma sai yake koyar da mutane saboda dalilin iyawarsa. Sai ya ce ma'ana fa yafuzu bi thawabihim wa ajrihim man tafa'a bi ilmihi muntafi'un. Yace sai ya samu rabauta da ladansu da alkhairin da ya koya musu, matuƙar dai an amfana da abin da ya koyar, mai amfani ya yi amfani da wannan ilimin da ya koya musu. Kaga wanda sai ƙara nuna mana falalar ilimi kenan. Dama a cikin Alƙur'ani cike yake da ayoyin da suke nuna yabo akan masu ilimi, musamman masu ilimin da suke aiki da wannan ilimin nasu. Hal yastawi allazina qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun? Ko ba zai taɓa yiwa ba, wanda ya sani da wanda bai sani ba za su yi daidai? La yastawi, ba sa daidaito. Wa ajru ta'alimul ilmi yatasalsalu iza allamat ko kuma iza allamat dullaban. Yace shi fa ilimi, ladan koyarwa, koyar da ilimi yana ci gaba da tasalsuli, ma'ana ci gaba da a ci gaba, a ce ya sadu daga nan ya kai nan, ya kai nan, ya kai nan, zai ci gaba da yaɗuwa idan mutum ya sanar da ɗalibai ilimi. Wa dullabu aka ce allamu akharin, su kuma ɗalibai suka koyar da wasu. Misali a ce ka koyar da ɗalibai 10, sun koya bil haƙƙi, sun iya, to su ma suka je suna koyar da wasu ɗaliban, to ladan fa za a ci gaba da baka fa, domin kai fa ka fara koya wannan 10 goman nan suke koyar da misali 100, 100n suke koyar da 50, suke koyar da kaza, haka za a yi tasalsul, zai ci gaba da yaɗuwa ilimin tun daga asalin wanda ya fara koyarwa, haka zai ci gaba da yaɗuwa. To kaga sahabbai, Allah ya yarda da su, Allah ya musu rahama, Allah ya ƙara musu yadda, suna da lada mai yawa, saboda su suka samo ilimi, suka koyi ilimi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka koyar da al'umma. Tabi'ai aka samu atba'u tabi'in suka zo, to fa suna da lada har a tashi alkiyama su sahabbai, saboda su ne asalin wanda suka jiyo wannan ilimi daga manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka abin yake ta tafiya, yake ta tafiya har zuwa wannan zamanin namu. To haka malam yake magana a nan cewa ilimin zai ci gaba da yaɗuwa. Allamu akharin yuktabu laka ajrul jami'. Aka ce wannan ɗaliban da ka koya suka koyar da wasu, to za a rubuta maka ladan baki ɗaya adadin mutanen da suka koyi wannan ilimi. Kama qala alayhi salatu wassalam, man da'a ila huda kana lahu min al-ajri misla ujuri man tabi'ahu la yanqusu min ujurihim ko la yanqusu min ujurihim shay'an. Aka ce wanda yayi kira zuwa wata shiriya, ma'ana ya koyar da mutane abin da yake alkhairi da nagarta, zai zama to yana da lada kwatankwacin ladan wanda ya bi shi. La yanqusu min ujurihim shay'an, ba za a tauye komai daga cikin ladansu ba, adadin ladansu za a ba su, sannan adadin ladan da ya koya musu za a ba shi. Sawa'un tabi'aka mubasharatan aw biwasitati talamiz aw talamizu talamiz ila masha Allah. Malaki ta sawa'an wannan ilimin da aka koyar ko wata shiriya da ka nuna mutane, an bi ka ne mubasharatan, kai tsaye ka koya mutum kai da shi, ko kuma ta hanyar ɗalibai ko ta hanyar ɗaliban ɗalibai duk suke ta koyewa, suke ta koyewa har zuwa masha Allah, za a baka wannan lada. Kazalika min kilalil kutubil ilmiya wal mu'allafatin nafi'a allati tabqa mi'ati sanawatin yustafadu minha wa yantafi'u biha ko wa yantafa'u biha. Malai yake cewa haka ma dai ɓangarorin littafai na ilimi da mu'allafat, abubuwan da aka wallafa na littafai masu amfani, zai ci gaba da wanzuwa ladanka mi'atu sanawatin, mi'atu sanawatin, shekaru ɗaruruwa, yustafadu minha, ana amfanuwa da su, wa yuntafa'u biha, kuma ana samun amfani da wannan littafan. Wali haza Ibn al-Jawzi yaqulu, saboda haka Ibn al-Jawzi Allah masa rahama yake cewa waladuka al-mukhallat wa idza kana budu zawji, ma'ana yake cewa al-kitabu waladuka al-mukhallat, abin da ya faɗa ke duk wannan mai karewa ne sauran abubuwa. Yace ɗanka wanda zai wanzu, wanda zai zamto Dawwamamme shine littafi. Dan da zaka bari dawwamamme shine littafi. Yake cewa idza kana Ibn al-Jawzi yaqulu fi zamanihi, idan ya kasance Ibn al-Jawzi Allah ya masa rahma yana faɗa a cikin wancan zamanin nasa, yake cewa al-kitabu waladukal mukhallad, littafi shine ɗanka mai ci gaba da wanzuwa wanda zai dawwama. Al'ana asbaha as-sautu sautul alam yabqa ma al-wasa'il al-hadithiyya ko al-hadisa, asbahat sautul alim yabqa. Yake cewa to a yanzu an waye gari akan samu sautul alim, sautin malami yana ci gaba da wanzuwa ma'al wasa'il, ta wasu hanyoyi da ake bi na zamani kenan. Asbaha sautul alim yabqa, zai ci gaba da wanzuwa, kamar a ce ana ɗaukar bidiyo ko audio ɗin, zai ci gaba da wanzuwa har bayan mutuwa, sai a kunna sai a ji sautin kamar yana raye, ko a kunna bidiyon gashi nan a gani kamar a ce wani za a yi masa magana ya ce ya amsa. An samu ci gaba baya da littafai da ake rubuta, to an samu ci gaban da ake ɗaukar audio na karatu da bidiyo da rubutu ma da za a yi a ci gaba da yaɗa wannan ilimin nasa har bayan mutuwarsa. Ya ce adadin min mana alamina al'alamu wa immatina a annubala'u tawfahumullahu lakin aswatuhum mahfuza yubhasu bi bahthil ilmi ko bi bathil ilmi wa sharhil mutun. Yake abu na ƙarshe wanda za mu tsaya kansa, yake cewa akan samu ɗaya daga cikin malamanmu da limamanmu magabata kenan wanda suke masu daraja, Allah ya karɓi rayukansu, sai dai sautinsu yana ci gaba da kiyayewa, an kiyaye da sautinsu, ana ci gaba da yaɗa iliminsu, ana sharhin almutun da suka kawo, sharhin matani matani kaza, littafin kaza, a ce malami ya rubuta misali Umdatul Ahkam, to sai a ce bar a zo a yi masa sharhi, a fito da wasu ilimin muka wanda ana buƙatar su. Ɗaliban ilimi za a fito musu da ilimi, a ce hadisi kaza da ya kawo a littafi kaza ya kawo, ga ma'anarsa, ga ilimin da ya kamata a ɗauka, da kaza da kaza da kaza, duk a bayani. Kamar wannan littafin da muke karanta, kamar Umdatul Ahkam ɗin, kamar Taysirul Alam, kaga shi ma sharhinsa ne, kuma ya fito da abubuwa da ilimin muka, wasu hadisan ma da aka kawo a Umdatul Ahkam wala Allah wani bai karanta su ba, to sai a ce ai hadisin yanke shi akai, akwai karashin sa a cikin Bukhari misali ko Muslim, sai a kawo maka shi yanda yake gaba ɗaya, sannan a maka bayanin sa, a maka sharhin sa. Yace al-mutunul ilmiya kenan, wal fatawa wat tadaris, da fatawoyi da za a rubuta na malami da ya bayar, ko a ɗauki audience kamar malam Sheikh Salihu Usaimin Allah ya masa rahama, har yanzu akwai fatoyinsa, za ga akwai bidiyo din ana kunna da audio din, ko kuma a rubuce ma a ce a rubuta wasu fatawoyi da malam yayi. Kamar misali a ce akwai wata makala da ya kama a ce makala da ya akan wannan jini, yayi magana akan jini na mata, da ya magana akan jima'u ɗabi'i linnisa, wannan jini na mata na ɗabi'a, tun daga jinin haila, jinin istihada, da kuma jinin da yake na haihuwa. To dai yayi bayani akan su. To sai yake cewa wa tadris wa ta'lim wal kitaba, da karantawa da wani malami yayi, ko koyarwa ko huɗuba, wal wa'az da wa'azi, mawjudatun bi aswatim, ana samun su ta hanyar jin sautin su. Fa kana sabiqan yabqa alimul ko kuma ilmul alim mahfuzan, sai ya zamto yana ci gaba da wanzuwa ilimin masani fil kutubi a cikin littafai. Amma fi zamanina ya istajaddat wasa'ilin yabqa ma'aha sautul alim mahfuzan, ya ce an samu tajaddudi, sababbin wasu abubuwa ma na hanyoyi da ake bi a ci gaba da wanzar da sautin malami a kiyaye shi. Wa hazihi min ni'ma, ma'ana min ni'amillahi, wanda yana daga cikin ni'imomin Allah. Wa hazihi alwasa'il alhaditha, waɗannan abubuwa na zamani da Allah ya ba mu, in an bi ta yanda za a yi amfani da su, alkhairi ne, ni'imomi ne na Allah, minan nasi, da Allah ya ba wa mutane. Man akramahu Allahu fastakadamaha bil khairi wan nafi wal fa'ida, amma wanda Allah ya girmama shi, ya karama shi, ya bashi waɗannan abu, amma sai yake ta amfani da su Wajen cikin hanyoyin alkhairi da abubuwan da ake amfanuwa da su, ake fa'idantuwa da su. Fa kanat lahu ajran wa maganaman, sai zamto lada a gare shi da kuma ganima a gare shi. Wa minhum wal ya'zu billah man istakdamaha fi raza'il wal haqir al umur wa sayyi'iha wal ya'zu billah. Yace amma daga cikin wasu mutane kuma suna amfani da irin waɗannan abubuwa na zamani da aka ci gaba wajen yaɗa abubuwan da suke na kaskanci, abubuwan da suke wulakantattun al'amura, munanan al'amura, wal ya'zu billah, na batsa da sauransu. To kaga mutum yayi butulci kenan. Allah ya baka ni'imomi na zamani da sauƙi da ci gaba da aka samu, to kai amfani wajen amfani da su wajen yaɗa alkhairai da abin da zai amfane ka har bayan mutuwa. Kan aka kunna wani bidiyo naka a ce to wane ne fa yayi bidiyo akan aya ko hadisi yake bayani, to za a tuna wannan alkhairin kuma ka samu lada. Akan a ce mutum ya yaɗa barna kamar yadda wasu suke yaɗa batsa da abubuwa marasa kyau, yana nan fa shekaru dubu ko ɗaruruwa har bayan mutuwarsa za a ci gaba da kunna abun bai tsaya ba. Za a ce wane ne wannan batsa da yake yaɗawa, gashi gashi gashi, yana kwance kuma yanzu a kabarinsa, abun kuma bai goge ba, yana nan. To kaga dole mu karatun ta nutsu, musamman ci gaban da muka samu na social media da sauran abubuwa na zamani, mai aikin alkhairi a ciki, mu yaɗa alkhairi wanda zai amfanar da mu, mu samu fa'idoji har bayan mutuwar mu. Muna fata Allah madaukakin sarki Allah ka shirya da mu, Allah ka gyara halayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Idan mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Wanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Allah madaukakin sarki ka kama ɗauki sharruka da musiba, kashe-kashe da sace mutane da kuncin rayuwa da tsadar rayuwa. Allah ka kama mana ɗauki, Allah ka sauƙaƙa mana, ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu.